وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 24 ga watan Shawwal na shekara ta 1446 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 22 ga watan huɗu shekara na 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidin Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Mun shiga babi na 170 a sati da ya gabata, wanda ke magana kan irin askar ko addu'ar da ya kamata mutum ya yi yayin da ya hau abun hawansa, sawa'un mota ce, babur ne, jirgin sama ka shiga, motan fasinja ka shiga, sanda ka daidaita za ka yi tafiya ko sanda ka daidaita za ka fita daga gida akan abun hawanka, to ana so ka yi ɗaya daga cikin irin waɗannan askarai don neman kariyar Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkan matsalolin hanya da matsalolin abun hawan kansa har ka je ka dawo. Za mu tashi, mun tsaya kan hadisi na 972 a jerin hadisan daga farkon littafi, a za mu tashi kan na 973 insha Allah. Ya ce wa an Abdullahi bin Sarjis radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza safara yata'awwazu min wa'sa'i safar wa ka'abati al-munqalab wal hawli ba'da al-kawn wa da'wati al-mazlum wa su'i al-manzar fil ahli wal mal, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Sarjisa, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, Abdullahi dan Sarjisa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idza safara, duk sanda zai yi tafiya, idan ya hau kan abun hawan sai daidaita, ya ta'awwazu, yakan nemi tsari da kariyar Allah, min wa'sa'i safari, daga wahalhalun tafiya, wa ka'abatil munqalabi, da mugun makoma, mana kada ya dawo gida ya tarar da matsala, wal hauri ba'dal kawn, da kuma watsewa bayan tattaruwa guda a tafiya din da kuma dawowa, a ɓangaren imani da ɓangaren rayuwa, wa dawatul mazlum, da kuma neman kariya daga addu'a wanda aka zalunta, ma'ana kada ya zalunci wani har ya je ya dawo, kuma kada a zalunce shi, tsoron kada wanda aka zalunta ya yi addu'a ta tama shi, domin addu'a wanda aka zalunta Ubangiji ta'ala yana karɓan wannan addu'a kuma ya biya ya ƙwatarwa wanda aka zalunta haƙƙinsa. Haka wasu ilmanzar fil ahli wal mali, da kuma mummunan wato abun gani a cikin iyalai da kuma dukiya. Annabi alaihi salatu wassalam yakan nemi tsari daga waɗannan abubuwa gaba ɗayansu. Abdullahi ɗan Sarjis ya ce, Annabi in ya daidaita, wato in ya kasance zai yi tafiya, yakan yi waɗannan abubuwa. To kamar yadda aya ta gaya mana, litastawu ala zuhuriha thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi, don ku daidaita kan abun hawan kuma ku tuna ko ku ambaci ni'imar Ubangijinku da ya muku yayin da kuka daidaita a kai. Wa taqulu subhanallazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Kai wannan addu'a kuna masu ainihin miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya horar muku da irin wannan dabba ko wannan abun hawa, wanda ba don horarwar Allah ba mutum bai iya wato sarrafa irin duk ababen hawan da ɗan adam ke iya hawansu, wato manya da ƙanana, na kan ruwa da na kan hanya da kuma wato na kan iska, jirgi. Wannan duk horarwar Allah ce subhanahu wa ta'ala. In Allah bai yassare ba, ba yadda za a ɗan adam ya tashi ya fire sama da wani abu sannan ya je ya sauka lafiya, kwakwalwarsa bata juya ba, kansa bai juya ba, bai kuma ɓata ba, ya je kuma ƙasa mai nisa ya je ya sauka, bai je ya daki dutse ba. Wannan horarwar Allah ce ta hanyar sanar da ɗan adam ga inda za ka bi, ga hanyar da za ka bi, ga irin waidan da ya kamata ka daidaita a kanta kafin kaza. Duk wannan ilimi ne, horarwar Allah ce.
Subhanahu wata'ala. To sai a gode wa Allah bisa wannan horarwa da wannan ni'ima yayin da aka daidaita akan abun hawa. Shine ma'anan wa taqulu subhanallazi sakkara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aqala nuna wato tawakkali da komawa Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'anan Abdullahi dan Sarji zake ce mana manzon Allah idan ya hau abun hawarsa zai yi tafiya, to lallai yakan roƙi Allah Maɗaukakin sarki daga fitintinu, masibu, tashin hankali na kan hanya, shine wasa'us safar, da duk abun da zai wahalar, duk abun da zai ɗaga hankali, duk abun da zai firgitar. Annabi alaihi salam yakan nemi tsarin wannan abu tun daga gida, tun kan ya fita daga tafiya. To haka ake so. Duk abun da zai sa lamarin mutum ya tarwatse bayan da yana tattare don ya fita na gidansa, na kasuwansa, na al'amuransa, annabi na neman tsarin wannan abu. Saboda da yawa da yawa idan kana wuri, dalilin kana nan sai kaga al'amura yana tattare na tafiya, kana gusawa sai al'amura su wargaje, sai su tarwatse a iyali, a shagonka ko a kamfaninka. Nawa nawa masu tafiya, wasu masu kuɗin ko umra ba sa iya zuwa. Kun san me yasa? Saboda gani suke da sun tafi sati ɗaya sati biyun nan, illar da za a musu a dukiyarsu suna tsoro. Kaga duk wannan rashin tawakkali ne. Ka roki Allah ka gani in zaka fita. Duk mai son maka ha'inci ko ha'incanka a cikin yaran gidanka sai kaga Allah ya hana shi. Annabi yakan nemi tsari kada abu na tattare don tafiyarsa abun ya wargaje a cikin gida. Wasu iyalan in kana nan ana zaman lafiya, ran da ka fita an kama masifa. Wani mai gidan ko fita ma na kasuwa yayi, sanda yake cikin gida sai ka ji kowa shiru, amma yana fita kowace da ta da masifanta, hatta ko a yara ko a mata. To kaga irin wannan ya zama mai wato ainihin ka'abatul munqalib kenan. To sai kake neman tsarin Allah daga wannan. Kar ka ji matsala a gidanka don ka fita, kar ka ji matsala a wurin kasuwancinka ya wargaje ko an samu matsala don ka fita. Wannan duk irin addu'o'in da manzon Allah yake yi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wal hauri ba'da al kaun, da kuma warwarewar lamura bayan da suna naɗe suna tattare da ya kamata. So da yawa tafiya ɗin fitanka a wuri yakan kawo matsaloli so da yawa. To amma in ka nemi Allah ta'ala ya tattala maka, ya bar maka, ya ainihin kintsa maka, to insha Allah sai ka je ka lafiya, hanya a tsare, gida a tsare, wurin harkokinka duk a tsare, ba matsala. To amfani irin waɗannan addu'o'i kenan. Sannan bugu da ƙari annabi yakan ce ya Allah ka kare daga addu'an wanda ake zalunta, ma'ana kada in zalunci wani balle har ya ɗaga hannu ya roki Allah a kaina. Shine ma'anan magana ɗin. So da yawa wani tafiya za ta sa ka ɓata mishi rai da magana ko da mu'amala ko wani abu, ransa ya ɓaci ko ka zalunce shi ko wani abu dai makamancin haka. To irin waɗannan abubuwa annabi alaihi salam yakan nemi tsari daga gare su tun kan ya tafi, kar kan ya fita daga gidansa. Da kuma mummunan abun gani a iyali da dukiya, ma'ana wata hasara ko wani masifa ya fi faɗo wa muta abin nan iyalinka ko dukiyarka bayan ka fita. Duka waɗannan addu'o'i ne da ya kamata mutum ya yi su, ya lizince su, kada ya manta su, kada ya shagala yayin da duk zai fita tafiya saboda muhimmancin su. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, haka Imam Tirmidhi, haka Imam Nasa'i duk sun kawo shi, hadisi ne sahihi. Imam Nawawi ya ce haza hakaza huwa fi sahihi Muslim, wannan haka ya zo a ruwayan sahihi Muslim. Yace al-hawr ba'da al-kawn bin nun, wa kadhalika rawahu Tirmidhi wa Nasa'i. Qala Tirmidhi wa yurwa al-kawr bi ra wa kilahuma lahu wajh. Dukan su dai ko kace al-kawn da birra ko al-kawn bin nun, duka dai ma'anar su wato abu ɗaya ne, zaka babu bambanci a ma'anar su, wato kamar da Imam Nawawi ya faɗi. Qala al-ulama, an samu ko wannan mako, wa ma'anahu bin nun war ra jami'an ar-ruju'u min istiqamatin aw ziyadatin ila nafs. Tsoron sa kada da kana daidai tafiya ta saka karkaci, kada da kana daidai tafiya ta sa ainihin ya zamana ka ainihin wato kauce. Don wani in ya bar garinsu sai ya zama wani abu daban. Tsoron Allahnsa da da yake da shi, saboda yana ganin yanzu yana wani wurin da ba a san shi ba, sai kaga tsoron Allah ya ragu, sai ga kunyarsa ta ragu, sai kaga tsantseninsa ya ragu, saboda yana ganin yanzu yana inda ba a ganinsa, takawarsa sai ta ragu. To wannan duka nemi tsarin Allah kada tafiya ta jawo maka haka. Yana ƙarƙashin alhauru badal kauni kenan, ko alhauru badal kauni. Mun fahimta? Ka nemi tsarin Allah kada ya same ya zama na tafiya ta zama sanadiyar wargajewar takawanka ko tawayanta.
Shi yasa manzo Allah ce ittaqillaha haythu ma kunt, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Me ma'anan wannan? Kana inda aka san ka, ka lizinci tsoron Allah. Ka je inda ba a san ka ba, lizinci tsoron Allah. Kar don yanzu ka zo inda ba a san ka ba sai ka zama wani abu daban, sai kake yin wasu abubuwan da ba za ka iya yin su a gaban mutanen da suka san ka ba. Wannan nuna a nan su kake tsoro kenan ba Allah ba. To kaga wannan akwai hatsari kenan a takawan mutum. Allah ta'ala ya gafarta mana. Yace qalu wa riwayatu ra ma'khuzatun min at-takwir al-imamati wa huwa laffuha wa jam'uha, wa riwayatu nun bil kawn masdaran kama kana yaqulu kaunan idza wujida wastaqar. Wannan duka yana ƙoƙarin fassara mana al-kauri ba'dal kauni din kenan, ba'dal kauni din kenan. Duk dai ma'anan su guda ɗaya ne, abin da yake so ya nuna mana kenan. Sai hadisi na gaba ya ce wa ana Ali bin Rabi'ata qala shahidtu Ali ibn Abi Talib radiyallahu an utiya bidabbatin liyarkabaha falamma wada'a rijlahu fi rikab qala bismillah falamma istawa ala zahriha qala alhamdulillah thumma qala subhana alladhi sakhkhara lana hadha وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ثم قال الحمد لله ثلاث مرات ثم قال الله أكبر ثلاث مرات ثم قال سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ثم ضحك فقيل يا أمير المؤمنين من أي شيء ضحكت؟ قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما فعلت ثم ضحك فعل كما فعلت ثم ضحك فقلت يا رسول الله من أي شيء ضحك؟ قال إن ربك يعجب من عبده إذا قال اغفر لي ذنوبي يعلم أنه لا يغفر الذنوب إلا غيري. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وفي بعض النسك حسن صحيح وهذا لفظ أبي داود. Wani hadisi an karɓo shi daga Ali ɗan Rabi'a ƙala ya ce shi Aliyu ɗan Rabi'a radiyallahu anhu ya ce shahidtu Ali ibn Abi Talib, ya ce ina nan wata rana tare da Aliyu ɗan Abi Talib, shine ma'anar magana, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi. Aliyu ɗan Abi Talib zai fita tafiya, utiya bi dabbatin liyarkabha, aka kawo masa dabban sa, dokin sa don ya hau. Da aka kawo mai wannan doki don ya hau, falamma wada'a rijlahu fir rikabi, lokacin da ya daga kafarsa ya ɗaura akan rikab. Rikab shine matakalan wato hawan dabba. Idan aka ɗauka misali doki aka ɗaura mai sirdi, akwai wani wurin takawa da ake sawa ta dama da hagu. Wannan wurin takawan da shi mutum zai fara taka kafansa na hagu sai ya laƙe ya laƙe ya hai. To lokacin da ya aza kafarsa ya taka, wato zai ainihin yunkura ya hau dabbar, sai ya yi wannan addu'a. Ƙala sai ya ce bismillah. Daidai lokacin sai ya ce bismillah, mun gane? Wato sai ya yunkura sai ya haye dabban, sai ya hau kan dabba ne. Falamma stawa ala zahriha, bayan ya hau kan bayan dabban ya zauna ya daidaita, bayan ya ce bismillah lokacin da zai hau, to da ya gama hawa ya daidaita ko kala sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce alhamdulillah. Mu kula da wannan, mun fahimta? Wato ya hau lafiya ya daidaita kan bayan abun hawansa, sai ya ce alhamdulillah, in ji Abdullahi, in ji Aliyu dan Rabi'a. Waye wannan? Shine Sayyidina Ali radiyallahu an bin Abi Talib. Thumma qala, bayan ya ce alhamdulillah ya ji ya zauna daidai kan sirdi, sai ya sake cewa kuma subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Sai ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya hore mana wannan abun hawa din. Ɗaya kenan ko, wa ma kunna lahu muqrinina, tabbas ba za mu iya sarrafa wannan dabban ba ba don horarwan Allah ba, yardan Allah ce, sauƙaƙawan Allah ne ya sa muke iya sarrafa irin wannan dabba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle mu masu komawa Ubangijinmu ne. Bayan ya faɗi wannan bai tsaya nan ba, in ji Aliyu ɗan Rabi'a, sai na Ali ya sake cewa sun maƙala alhamdulillahi thalasa marratin, sai ce alhamdulillah, jaddada wancan godiyan, alhamdulillah alhamdulillah sau uku. Sun maƙala Allahu akbar thalasa marratin, sai sake cewa Allahu akbar, yana zaune kan dabba ɗin. Kar mu manta wato zarafi na wurin yin wannan abu, zarafin makan ɗin shine yana bayan yaushe dabbar da ya hau zai tafi. Wannan kafin ya ingiza take ne ya fara tafiya ne, sai ya ce Allahu akbar Allahu akbar sau uku, bayan yayi alhamdulillah sau uku. Summa qala subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sai ya ƙara da wannan ya ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ya Allah na zalunci kaina, ni bawa ne mai sabo, na zalunci kaina da saba maka, Don haka ya Ubangiji, faghfirli, ina roƙonka ka gafarta min wannan sako da na yi, zunubaina na dewa, Allah ka gafarta mini. Don macin la yaghfiru, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, tabbas yadda lamarin yake ba mai kankare zunubai sai kai ya Ubangiji. Sai na Ali ya faɗi wannan, sun madaika, sai aka ga yayi dariya, in ji shi Aliyu ɗan Rabi'a. Da sai na Ali yayi dariya, faƙila, sai aka tambaye shi aka ce ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'mini, a lokacin yana khalifa yayi wannan ko, kaga duk aikinsa abun lura ne, duk aikinsa abun dubawa ne. Da haka a lokacin sai aka ce da shi ya amiral mu'minin, min ayyi shay'in da hikta, me yasa ka dariya, me dalilin dariyanka? Wato kaga waɗancan duk abubuwan da yayi askar ne, duk bai shiga musu duhu ba, sun gane me ma'anan abu. Amma abin da ba su gane ba, bayan ya gama sai suka ga yayi dariya. Don haka wannan kan ba su gane ma'anan dariyan ba, kuma dariyan sun san tana da ma'ana, ba haka kawai yayi ba. Da haka suka tambaye shi don su gane. Sai na Ali radiyallahu an da aka mai wannan tambaya bayan yayi dariya, kala sai ya ce da su ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'ala kama fa'altu thumma dahika. Annabi ne na ga yayi abun da na yi sai na ga yayi dariya. Ma'ana annabi ya zo abun hawa ya ce bismillah, haka ne ko? Bayan ya zauna daidai sai ya ce alhamdulillah, haka ne ko? Bayan ya gama zama sai ya ce subhanallazi sakkar lana haza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna, haka yayi ko? Sannan ya ce alhamdulillah alhamdulillah sau uku, subhanallah kai afwan, subhanallah subhanallah sau uku, wallahu akbar sau uku. Sannan ya sake cewa rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi da yayi wannan duk abun da kuka ga na yi akan dabba ta, summa dahika, sai yayi dariya shi ma. Annabi ne na ga yayi haka. Kuma da yayi haka fa qultu, ni da kaina sai nace da shi ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ayi shay'in dahikta, me yasa ka dariya ya rasulullah, me yasa ka dariya? Annabi alaihi salam kala sai ya ce inna rabbaka ya ajabu min abdihi. Ya Ali, dalilin da yasa ka ga na yi dariya, ai ka ji a ƙarshen addu'a ta nace rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah, na aikata laifi da yawa, Allah ka gafarta min zunubai na, tabbas ba mai yafiya mai gafarta zunubi sai kai. Sai annabi ya ce wa Sayyidina Ali inna rabbaka ya ajabu min abdihi, Ubangijinka wato yana mamakin bawansa, ko sha'anin bawansa na burge shi a irin wannan gaba ɗin. Me yasa? Saboda iz qala ighfir li dhunubi, a yaushe bawan ke burge shi? A lokacin da bawa ya ce ya Allah gafarta min zunubaina. Ya alamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi, Allah zai ce wato bawan nan ya gane cewa ba mai gafarta zunubi sai ni, hakan sai ya burge Allah. Da haka wato burgewa da abun yayi wa Allah sai ya sa manzon Allah sai yayi dariya din kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali shi kuma ya maimaita irin abun da manzon Allah yayi ne. Su sahabbai dama wato ainihin duk ƙoƙarin su suna kwafar rayuwarsu, suna kwafar na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abun da suka ga manzon Allah yayi, to in sun zo gaba makamancin wannan za su yi ƙoƙarin su yi irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hatta tafiyan manzon Allah karanta shi ake yi, tsarin salon maganarsa koyonsa ake yi, ɗabi'unsa duka sallallahu alaihi wasallam sahabbai kwaikwayonsa suke yi, sallansa kwaikwaya suke yi, tsayuwarsa suna kwaikwayon ruku'unsa, suna kwaikwayon sujjadarsa, zamansa ta tahiya, duk abubuwan da yake yi. Dama Allah ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi mai kyau yana ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi ƙoƙari ku yi koyi da shi. Duk rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne, abun kufa ne, addini ne, ibada ce, Allah na son abu. Annabi alaihi salatu wasallam duk abun da yayi yarjejjen abu ne abun Allah subhanahu wataala. Maganansa, zamansa, kuncinsa, tashinsa, mafhum, tsayuwarsa, dariyansa, duk abun da yayi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai na Ali ya ce wa Aliyu dan Rabi'a, dalilin da yasa ka ga na yi haka, annabi da yayi haka ne a ƙarshe na ga yayi dariya. Shikenan hujja ta bayyana ko? Ya ga annabi yayi, shi ma yayi, magana ta ƙare. Me yasa ku annabin yayi? An tambaye shi ya faɗi dalili. Dalili shine yadda bawa mai irin waɗannan azkaran ke burge Allah subhanahu wataala. Ran da aka ce ka burge Allah, me kake nufi? A me kake tsammani? Kaga ka zama wani nagarcece ko makusancin Allah kenan. Wanda ba makusanci ba ba zai burge mutum ba. Haka ne? Da aka san da ka zama na ɗabi'unka har sun burge Allah, ya nuna ka zama bawa na gari.
To bawa na gari ko mutum yana zama bawa na gari ne yayin da yake kwaikwayar karantarwa da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai na Ali da ya bi wannan tsari da manzon Allah ya bi lokacin da ya hau abun hawansa, shi ma sai irin wannan dariya, kaga sai ya koya wa waɗannan jama'an sa da suke tare da shi, kuma su ma suka ƙaru daga wato ainihin karantarwa da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hawan abun hawa. Zaka san da ka zo hawan dabbar ka ya ɗan uwa, ma'ana motanka, ma'ana babur ɗinka, zaka tafi wani gari, ko ka hau motan fasinja ko jirgin ruwa ko na sama, ko ma motan ka kawo zaka fita gida, kar ka mance yin addu'a kafin ka fita. Aƙalla ko ba duka ba, ka ce bismillah kan ka shiga motanka, ko sanda zaka sa ki ka faɗi ambaci Allah. In ka zo zaka ka yunkura ka sa giya zaka tafi, ka yi wannan addu'a ta subhanallazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Aƙalla wannan kar ka manta shi kullum. Mun fahimta? In ku da kafa zaka fita fa, kar ka manta addu'an fita gida. Insha Allah akwai alkhairi a cikin haka da kariya daga Allah madaukakin sarki. Wani hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmidhi, wa qala Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Wa fi ba'd an-nusakh hasanun sahihun, a sashin wasu littafan hadisi wato hadisin ya zo a matsayin hasan kuma sahihi a haɗe. Wa hadha al-lafzu Abi Dawud, wannan ruwa fa zinar ruwayan Abi Dawud. Wanda wannan hadisi abin da yake nuna mana, mu yi ƙoƙari mu ainihin kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin irin wannan tafiya in za mu yi shi. Sannan mu yi ƙoƙarin amfani da lokuta irin waɗannan wajen neman tuba. Lokacin da kace Allah ka gafarta mini, kana a matsayin maniyyacin tafiya, Allah na amsa addu'an matafiyi. Mun fahimta? Sai ka nemi gafaran Allah, ka ƙudurce yin niyyar tafiya, sai ka roƙi Allah ya gafarta maka, to Allah na amsa wannan addu'a taka kuma ya gafarta maka muddin ka yi shi da gaskiya, ka yi shi da ikhlasi. Insha Allahu ta'ala za ka samu yafiyar zunubinka. Kuma don Allah na son masu neman gafara. Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Duk wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa ta hanyar jinkirta wani abu da ya kamata ya yi bai yi ba, sannan a take sai ya gane ya yi laifi, ya gane ya yi kuskure, ya gane ya yi ba daidai ba, ya gaggauta roƙon Allah ya gafarta masa, to fa yajidillaha ghafurur rahima, zai tarar da Allah mai gafara ne, ƙofar gafaransa da karɓan tubansa buɗe take. Allah ya gafarta mana. Rahiman kuma mai jin kai, Allah ka mana jin kanka, Allah ka ji kanmu. Waɗannan hadisai ko wannan hadisi shine ƙarshe a wannan babi insha Allah. Sai babi na gaba wanda shine na 171. Malai ce babu takbiril musafiri idza sa'ida thanaya wa shibhiha wa tasbihihi idza habata al-awdiyata wa nahwiha wa nahyi 'anil mubalaghati bi raf'i sawt bi takbir wa nahwi. Wannan babi zai magana kan at-takbirul musafir, yadda ake son matafiyi yake kabbara a halin akan hanyar sa ta tafiya. Idza sa'ida, yayin da zai hau wato tudu, shine ma'anar sa'ida sanaya, yayin da zai hau da tudu. Sannan wa shibha ko makamancin haka, wa tasbihihi, da kuma yadda ake son matafiyi yake tasbihi idza habata al-awdiya, sanda yake gangara gangara kowace iri, sai wa nahwiha ko makamancin wannan. Wannan ya an mubalagati bi raf'i sauti, da kuma bayani akan hanin ba a son, duk da an ce kai kabbara, duk da an ce kai tasbihi, to kuma ba a ce kai ta ainihin kwala muryanka sama kana ɗagawa ka takura abokan tafiyanka, kai ma kuma ka gaji da wuri ba. A'a, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya wa duna al-jahri min al-qawli. Ba sai ka ɗaga murya ba, ko ba sai ka ainihin ɗaga sauti duk sama ba, a'a, ka roƙi Allah, ka ambaci Allah tadarruan wa khufiya, da tadarru'i kuma a ƙasa ƙasa a hankula, kar ka ɗaga murya kana ihu wajen ambaton Allah subhanahu wataala. Haka an hana ɗaga sauti da yawa da waɗannan kabbarori da aka ce ayi wa nahwihi da makamancin wannan. Wato wannan babi ne da Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi ya kulla a jerin babuka da suke magana kan laduba na tafiya, dangane da bayani na wato hatta tsakiyan tafiyanka akwai abubuwan da za ka yi. Kai jama'a, addinin musulunci yayi. In kana tafiya tsakiyar hanya da mota ko da jirgin ruwa ko da jirgin ƙasa ko bisa abin nan jirgin sama, mafhum, ba surutu za ka yi ta yi ba, surutu zalla, a'a, ba hana ka kai magana ba, amma akwai adab hatta tsakiyar hanya da ake so kake yi. Mafhum? Misali, Idan mota ce mai tafiya a kan ƙasa, duk sanda kuka zo hawa, ai akwai hawa hawa a tafiya a hanya galibi. Har ka kama hanya za ka yi tiriskan hawa hawa. In ma ba ka kake jan mota ba, za ka gane yanzu kuna hawa ne, motar za ka ji ta tana ta yi nauyi, za ka gane yanzu haurawa ake yi ko? To duk sanda kuka zo irin wannan wurin ka ji kukan mota ya canza, alamun tana shan hawa, to abin da ake so kake mai kabbara, kake kabbara. Duk sanda ka ji mota ta sake, alamun ta ebi gangara, to kake tasbihi, kake subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, ko subhanallah, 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 ko iya nan ka riƙe tasbihi ake so kai. Mun fahimci wannan jama'a? In tafiya ce ta aikin haji ko waye, kana talbiya, nan ma in kuka haɗu da jama'a za ku yi clear, nan ma aka ce sai ka tsaida ta abun nan, sai ka jaddada talbiyanka. In kuka yada zango kuka ci abinci ko za ku tashi, nan ma ka jaddada talbiya da kabbarori da tasbihi din. Kaga tsarin tafiya kenan. Idan jirgi ne na sama, sanda kuka zo ko aka ce ku ɗaura seatbelt, kuka ɗaura, aka ce to yanzu za a tashi, kowa ya zauna banda yawo, aka zazzauna. Sanda jirgi kaji yana cilla gudu zai fara tashi, yake cin ya ko ya fara tashi, fara yunkuri, yana dan sake kunnen ka ji hanjinka na sakewa yana tashi. A lokacin abin da ake so ka yi ba wai ka rikita ka tsorata, a'a, kake kabbarori, kake me? Kabbarori. Anya ana yi? Eh, wasu suna yi ko? Ka san girgi hatsabibin abu, wanda suka saba shigan ma, ba wai wanda bai saba ba. Kullum in an zo tashin nan da waya sai ya ji daban, wanda ma ya saba kenan, balle wanda bai saba ba ko? To abin da ake so kai muke me kake yin kabbara. Haka kuma jirgi in ya riga ya tafi sama, aka muku bayani yanzu an daidaita, kaga an ɗau lebu, yanzu kaga mai fitsari zai je yayi, zaka iya kunce bel ka huta ko me da sauransu. To nan ma yanzu ka hau wani irin tsani kenan, kana can sama. To nan ma ana son a tafiyan kake maimaita kabbarori, kabbarori ne zaka yi ta yi har ana. Sanda kuma aka fara muku sanarwan cewa za ku sauka, kaga jirgi ya fara yin ƙasa ƙasa, to abin da ake so lokacin da ka fara yin ƙasa ƙasa sai ka kama tasbihi, ka kama tsarkake Allah ƙasa ƙasan nan har ku je ku sauka ku taɓa ƙasa, kana ne kana tasbihi, kana tsarkake Allah. Akwai hikiman Allah a cikin haka, mafhum? Haka in jirgin ruwa ƙasa ne, shi ma akwai hawa da gangara. Haka hatta jirgin ruwan da kake ganin nan, akwai mai inda zaka ji jirgin ya saki, mafhum? Wataƙila akwai inda zaka ji jirgin ya riƙe saboda yana ko yana ainihin abin nan ɗin iska, ko yana keta, yana ainihin saɓa wa ruwa. Nan ma duka sanda ka ji dai kuna haurawa, ko jirgi yanayinsa ya canza, ko tafiyansa ya ɗan ragu, alamu yana haurawa ko yana tsaga ruwa da ƙarfi yana haurawa, sai kake tasbihi. Inda kaga ya sake sai abin nan kabbara, inda kaga ya sake sai kake me? Kake tasbihi. Haka za ka yi ta yi wato ainihin har ka je inda za ka je, har ka sauka. To waɗannan irin bayanai akai wannan babi mai albarka zai mana magana. Malamai suka ce hikimar da aka ce in kana hawa kai kabbara, saboda a lokacin kana ka hau tudu, ka yi sama, don haka sanda kake cewa Allahu akbar ɗin nan, kana nuna wa saman da kai nan fa Allah ne ke saman sama gaba ɗaya, ma'ana kana kaskanta kanka ne ga Allah. Mun fahimta? To a nan sai Allah ta'ala ya ƙara ɗaga darajanka. A sanda kake gangarawa ka nuna kayi ƙasa, to nan kuma sai kake tasbihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Wannan tasbihi shi ma kuma wato ɗaga bawa, kusanta bawa da Allah yake subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da yasa ake so a lizinci irin waɗannan azkar yayin da ake tafiya akan hanya, kowace hanya, ma'ana ta sama, ma'ana ta ruwa, ma'ana ta ainihin tudu. Hadisi ko hadisi na farko da malai kawo a babin, an Jabir radiyallahu anhu qal: kunna idza sa'idna kabbarna wa idza nazalna sabbahna, rawahu al-Bukhari. Jabir dan Abdullahi ya ce kunna, mun kasance, idza sa'idna, yayin da muke tafiya, duk sanda muka zo tudu, muka zo hawa, kabbarna, za mu ke kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, haka za mu ta yi har mu haura. Wa iza nazalna, in muka sauko, ma'ana muka kama gangarawa ko muka yada zango, nan kuwa sabbahana, sai mu kama tasbihi, mu kama cewa subhanallah. Wannan shine ma'anan magana, mu kama tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan hadisi ya isa dalili, hadisi ne kuma sahihi wanda Imam Bukhari ya rawaito. Haka wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala: kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa juyushahu idza alaw thanaya kabbaru wa idza habatu sabbahu, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance, wajuyushahu, da shi da rundunansa, in suna halin tafiya a tsakiyar hanya, idza alaw sanaya, in suka zo hawan sanaya tudu, kabbaru, za su yi ta kabbara, Wato ga Allah, suna girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iza habatu sabbahu, in suka zo gangarawa kuwa za su ke tasbihi, za su ke tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da sahabbai suke yi a tafiyansu, a hawansu da gangaransu. Kaga dole a ci nasarar rayuwa jama'a, dole a cimma buri, dole a samu ɗaukaka da izza, saboda duk suna bibiyan irin waɗannan wato ainihin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawa inda zai bibiyi wannan, Allah sai ya kare ka duk inda zaka je, Allah sai ya tsare ka, sai ya tsare maka hanya. A ce a baya kayi addu'an wato neman kariya daga matsalin hanya kamar da muka karanta a babin baya, sannan ka lizinci ladubban tafiyan kan hanya, dan fashi ma bai samu rabo a jikinka ba, balle a dukiyanka, balle a wani mutuncinka, sai Allah ya tsare ka. Inda za mu lizinci irin wannan, wallahi Allah zai tsare mu har mu je mu dawo. Mun fahimta? Ai addu'a tana mai maganin kaddara ko? Ko da Allah ya kaddaro dan fashi gashi nan, sai Allah ya tsare shi can shi da addu'an abun nan da fashinsa, sai ka zo ka wuce. Da Allah ya kaddara da ba kai addu'a ba zai iya taranka ya bubbuge kai kwatan ma kuɗi, amma yanzu albarkacin wannan addu'a da kai, to addu'an sai ta tare maka masifarsa da fitinarsa. Mafhum? Sai ya zo can ko ya ka wuce ya karaso, ko kuma yana nan din amma sai ka zo ka wuce lafiya, ya gagara yin komai. Ai ko ku wuce lafiya, motan ku lafiya, ko lafiya, ku dai kun sha. Mun fahimta? Ko ma Allah ya tsare ku daga wannan tsorotan ma gaba ɗaya. Allah sai ya sa saɓani tsakaninku, sai ku zo ku wuce lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu. Sannan wa iza habatu sabbahu, in suna gangarawa kuwa duk inda suka taho gangara sai su kama tasbihi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Haka za su ta maimaitawa, suna tsarkake Allah, suna ainihin wato tsaftace shi, suna tsarkake shi daga dukkan shirka, daga dukkan abin da bai cancanta da wato sifansa ba subhanahu wataala. Shine ma'anar subhanallah. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi sahihi, wanda ke nuna mana na daga cikin ladubban tafiya lizimtar irin waɗannan azkarai yayin da kake tudu ko gangara. Mun fahimta? A madadin surutu zalla, to ka yi amfani da wasu lokutan kake irin waɗannan azkarin, sai kaga imaninka yana ƙara bunƙasa. Irin waɗannan abubuwa bayan lada kuma suna bunƙasa imanin bawa, suna zama garkuwa ga bawa daga dukkan fitina da za ta iya afka maka a tafiya, a imaninka, a takawarka, a hatta a mutuncinka. Allah sai kaga ya tsare ka saboda ka lizimci irin waɗannan askarai ɗin. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza qafala min al-hajj aw al-umrati kullama awfa ala thaniyati aw fadad kabbara thalathan thumma qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده متفق عليه. Hadisi daga Abdullahi dan Umar har yanzu shine ma'ana wa anhu huwa al-aqrab al-madhkur. Allah ya kara masa yadda. Kala Abdullahi dan Umar ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza kafala min al-hajj, idan ya juyo daga aikin hajji. Mun fahimta? Alqafalu shine arruju, ma'ana yayi aikin hajji ya gama ya kamo hanyar dawowa, yayi umra aw umrati ko umra, yayi umra ya gama ya kamo hanyar dawowa. Ko ka je ka Kano ka gama sayo kaya ka kamo hanya zaka juyo, ko Lagos ko Dubai ko China ka zaka juyo, ko ka zama wato kafil kenan. To ga yadda annabi ke yi, kullama awfa ala saniyatin aw fadadin kabbara thalasi. Duk sanda ya zo hawan saniya tudu ko wani abun nan dutse ko wani tudu, annabi yakan yi kabbara sau uku. In yi kabbaran sau uku kun makala sai ya ci gaba da wannan zikiri yana cewa la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta illallah sai Allah, wahda shi kadai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamd, dukkan mulki nashi ne, dukkan yabo da godiya nashi ne. Duk waɗannan mamulka na duniya mulkin ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Akwai mai tafiya da mulkinsa? Akwai? Ashe da Fir'auna yana nan matsayin mai mulki ko ba haka ba ne ba? Da ainihin suna marudu suna nan wanda suka mulki duniya gaba ɗayanta, ina suke, ina mulkin su? Ya zama mai tarihi. Da haka duk wani mai mulki, mulkin sa yakan zama tarihi. Mulkin wane ne tabbatacce? Allah. Shi yasa lahul mulku. Shi yasa ran tashin kiyama Allah zai yi tambaya limanil mulkul yau. In sarakunan duk raunan suka binne suka ruɓe, Allah zai yi tambaya yau wake da mulki, ina wani sarkin yau? Akwai mai ɗaga hannu? Babu.
Wasu malamai suka ce Allah da kansa zai ba kansa ansa, don a lokacin kowa yana mace tukunna. Allah ya ce lillahi alwahid alqahhar, na Allah ne kadai makaɗaici, mai tankwasa komai, mai sarrafa komai, mai sa komai dole ya zama yadda ya so shi Allah subhanahu wataala. Allah wannan shi kadai ke da mulki, shi yasa Allah ce lahul mulk wa lahul hamd, kuma shi kadai ne abun yabo. Duk wasu sifofi na yabo Allah ya haɗa su, duk wata sifa ta a jinjina, ta a yaba, ta a gode, Allah ya haɗa. Mun fahimta? Yanzu akai karan kanka, ka ɗau misali a karan kanka, ka ga wani ɓangare ne a dukkan rayuwarka, sai ka gane a iya kai kaɗai ya kamata ko duk kowane ɓangare Allah ya cancanta ka gode masa. A la'akari da kanka kai kaɗai, ka zauna ka tuna waye ka, wa za ka ce? Ko Allah ko wa yake raya ka, wa za ka ce? Wannan iskan da kake shaƙa wa ke baka ita, wa za ka ce? Mun fahimta? Ruwan sama wa ke baka? Girman da kai, kariya da Allah ke baka, in dai ka san kanka to za ka gane cancantar Allah da godiya da jinjinawa subhanahu wataala. Walahul hamdu kenan. Daka subhanahu wataala wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai da komai. In annabi yayi wannan sai ya dora da cewa ayibuna, muna kan hanyar dawowa, ta'ibuna, mun tuba, ma'ana muna tubabu, saboda an je aikin haji, an je umra, an dawo. Duk wanda ya aikin haji, hadisi sahihi, alhajjul mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna. Haka annabi ya ce, haji in kayi shi mabrur bai da sakamako sai aljanna din gurungun. Sannan manzo ce wanda ya gama aikin haji, wato ainihin bai yi rafasu ba, bai yi lagau ba, har ya gama komai da komai, to zai zama wankakke fes kamar da mahaifinsa ta haife shi, wato bai da zunubi kowane iri. Mun fahimta? To kaga ka samu mai, ka zama tubebbe kenan, ka tuba, ka samu yafiyar dukkan laifukanka. Da haka kana jaddada wannan ni'ima, kana cewa aibuna ta'ibuna sajiduna li rabbina, ga Allah kaɗai muke sujada. Kenan kana kore shirka, ba kai wa kowa sai wa abin da sujada sai wa sai Allah. Da mutum sujuda haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba a yi kowa sujada sai wa sai Allah. Manzala ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani, in ji annabi, da zai wa wani umarni ya yi wa wani sujada don ya girmama shi, ko uba ne, ko tsakanin uba da malami da waye da waye, annabi ce da farkon wanda zan umurta ta yi sujjada saboda girmama ita ce mace wa mijinta. Amma annabi ce sujjada haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba a yi wa kowa sujjada ko. Wannan hadisi na nuna mana irin girman haƙƙin miji ne akan mace. Da a ce ana yi wa wani sujjada don girmama, to da mace ne a ainihin matakin farko ya wajaba take yi wa mijinta sujjada duk sanda ya dawo daga kasuwa, ba magana sanda dawowa kawai ba. Allah matan mu yanzu suke, sai ka dawo kasuwa tana zaune a falo da ɗan leda, sai dai ka aje, ko tana zaune tsakiyar gida, sai dai ka wuce ka je ka aje komai, ka cire hulanka ka je ka aje takalminka ma duk inda ka yar shi kenan. Mun fahimta? Amma matan da suka san matsayin haƙƙin miji suke neman aljanna ba haka suke yi ba. Dama sun san lokacin da mijin suke dawowa, to lalle already su riga sun gama duk wata sungulla nashi suke jira su hau. Ba za su yadda su jinkirta wani sungullan da zai sha makance su da samun wannan lada na tarban mijinsu ba, ba za su yadda ba. Mace wawuya wanda bata san me ya kamata ba ita ce kullum mijinta zai dawo ya same ta a cikin busy. Mace mai wayo ba ta yadda duk wani abu da ya kamata na gida kan mijinta ya dawo ta san time din dawowarsa ta gama da shi, har ta yi duk wani abu na tarbansa. Haka mace da ya kamata ta san me take. Yana zuwa sanda zuwa ya zo da abu ta karɓe shi, hulansa ma cire mai za ta yi in mai sa hula ne, ko ba ka ba ne? In ku fara sa hula ne fa, duk abin da yake buƙata a lokacin ta riga ta tanada masa wanda zai ainihin faranta mishi rai. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sajiduna li rabbina abidun hamiduna, muna masu godiya. Sadaqallahu wa da Allah ya gaskata alƙawarinsa. Wa nasara wa abda, ya taimaki bawansa. Wa hazamal ahzaba wahda, ya rusa kungiyoyi shi shi kadai. Wannan musamman addu'ar ran da annabi ya fara yin ta shine lokacin da aka yi mai fatahu Makka. Mun fahimta? A sanda zai koma Madina zai bar Makka yayi wannan zikiri. Tun daga ranan kuma ya zama na sunna ga ainihin duk mutumin da ya je aikin haji ko umra ko ma gari tafiya kai, ba sai Maka ko haji aikin haji ba, kai wannan zikiri a sanda zaka dawo gida, insha Allah zaka ga alkhairin haka da fa'idan haka bi iznillahi ta'ala. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, idza kafala min al-juyush aw saraya aw Hajj aw umra. Kaga ashe ba magana aikin haji ba ne kawai. In annabi zai dawo daga yaki ko kuma daga saraya, saraya shine yaƙin da aka tura annabi bai ciki, misali sahabban kenan ko Au hajjin, ko aikin hajji ko umra. Saraya a wani lokaci annabi ko yana cika ana iya kiran abun saraya so da yawa. Mun fahimta, shi yasa ya ce ana au saraya. Wa qawluhu awfa ay irtafa'a, wa qawluhu fadin huwa bi fatahil fa'aini bainahuma dalun muhmalatun sakinatun wa akhiruhu dalun ukhra wa huwa al-ghaliz murtafi'un min al-ardi. Ma'ana tudu. A baya ya gaya mana wato iza kullama awfa ala thaniyatin aw fadfadin, ma'anansa duk sanda yake haurawa, yake hawan wuri mai tudu, shine ma'anan magana ɗin kamar da muka fassara a farko. Za mu tsaya anan insha Allah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.